Gargajiya sai a gidan Malam Bahaushe mai zubi da kiɗan ƙwarya ko kalangu.
Sai kun zo da hanzari mai wasa na dandali.
Da sallamar aminci mai sada zumuncin farin ciki a zukatan al'umma. Kamfanin BBC World Entertainment ga su gadan-gadan suna yi muku tallan daɗaɗɗen waƙoƙin albam ɗinsu.
Yau ke nake nema. Masanin farko da kan.
Wanda ke tafe mai suna Tambarin Bahaushiya Album. Tambarin Bahaushiya Album na Saudatu 'yar Bahaushiya. Ɗauke.
Takawa Saudatu ne mai zamani 'yar Bahaushiya na gaida ku. Ga tambarin Bahaushiya mata maza akwai takawa Saudatu ce mai zamani 'yar Bahaushiya ta gaida.
Tambarin Bahaushiya Album na Saudatu 'yar Bahaushiya ɗauke yake da zaƙaƙan waƙoƙi fitattu, nagartattu kuma kankararru masu wanke baƙin cikin mai kallo da saurare kamar haka.
Ga masoyanta salati dole in yo ga ma'aiki Rasulallahi. La la la. La la la.
Zahiri, zahiri.
Baɗini, baɗini, baɗini.
Waƙoƙi fitattu, nagartattu kuma kankararru masu wanke baƙin cikin mai kallo da saurare kamar haka. Waƙar ilmantarwa, waƙar nishaɗantarwa da kuma al'ada duk a cikin Tambarin Bahaushiya Album.
Saudatu ina kiran 'yan mata a dangare, sai kun zo da hanzari mai wasa na dandali. Saudatu tana kiran 'yan mata a dangare, sai kun zo da hanzari mai wasa na dandali.
Bahaushiya Album. Ku nema ku kalla don wanke baƙin cikin zukatanku a jimla. Tambarin Bahaushiya Album ya yi fice ba na biyunsa. Tambarin Bahaushiya Album ilmantarwa a nishaɗance. Tambarin Bahaushiya Album wanda ya shirya BBC World Entertainment, ba da umarni Aminu AA. Ana dillanci da kasuwancinsa a kamfanin Asho Ɗan Hajiya wanda ke Siman Filling Station namba 20 Faskari, ko kuma a tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka: 07038384366 ko kuma 08063665541, ko kuma a reshenmu da ke Bello Bara'u Roundabout, opposite Conoil, namba 38 Zamfara Gusau, ko kuma ta yanar gizo ashodanhajiya1@gmail.com. Tambarin Bahaushiya Album, ku neme shi yana nan tafe.
Kamar yadda nuna maka so, na nuna maka ƙauna, na aura maka wannan yarinya, haka nake so ka nuna min so. Ina umartarka da ka saki wannan yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Minal ita ce jina, ita ce ganina, ita ce muryata, ita ce nutsuwata, ita ce hankali da tunanina, Daddy.
Yanzu lokaci ya zo da za ka zaɓa tsakanin ni da shi, ko ni ko shi, ko ka rasa shi ko ka rasa ni, ko shi ya mutu ko kuma ni in mutu.
The secret of a better and successful life is to work hard, pray hard, manifest plainness, embrace simplicity, reduce selfishness, and have few desires. But he who is not contented with what he has would not be contented with what he would love to have. Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie, Gudun Wuce Sa'a, The Race Against Time.
Na gaji da gafara sa har yanzu ban ga ƙaho. Haba! Na gaji da jiran gawan shanun da nake yi a cikin gidan nan. Na gaji da rashin zuciya da nake nuna a cikin gidan nan. Ana kurata kaman karya. Idan har kana so na da gaske, ka fita ka je ka nemi kuɗi tun da saurin ƙarfi.
Yes. Mina.
Vengeance, backstabbing, cheating, deceit, and disappointments in the extreme. Gudun Wuce Sa'a. The race against time.
Sani da zuwa farin cikin rayuwata. Ka ga wadda soyayyarsa ta gagar kwatanci da duk wani abin kwatantawa. Ka ga wanda ke ba mu zuciya ta haske a lokacin da idanuna suke hangen ka.
Gudun Wuce Sa'a.
Gudun wuce sa'a na samu sahibi na mai da'a. In dai da shi zan kammala rayuwa.
Barka dai babban yaya.
Kwana da yawa, ya ƙanwata da yaran?
Wato, suna nan lafiya amma dai ta damu a kaina. Ba ta so na ci gaba da aiki wa azalumai. Lokacin kawo ƙarshen damuwanta ya zo. Karɓi wannan Suriya, kundin aikina ne na shekaru. Wannan fayil ne na bincike na. Nana Bai wanda ya soma rayuwarsa ta miyagun laifuka tun daga lungunan Hyderabad, yanzu ya girmama zuwa babban uban daba mai firgita ƙasar India, da shi da yan uwansa Jiva da Nana, da kuma yardaddun na hannun dama Shakil, Robert da Guru. Bombay, Bangalore, Hyderabad, Calcutta, da hannun jari cikin filaye, miyagun ƙwayoyi da makamai. Ya samu nasarar kafa babban sansanin ta'addanci. Duk wanda ya nemi jari kashe shi yake. Ya haɗa hannu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda yayin da yake tsara tashe-tashen mamamai. Bombay zai iya kasancewa gurin hari na farko. Bayanai akan 'yan sanda da 'yan siyasa masu goya musu baya suna cikin wannan fayil ɗin. Ya yarda da ni fiye da yadda ya yarda da 'yan uwansa. Ta haka na samu bayanai da yawa. Ka tabbatar da cewa jaridar mu ta Jagaruci ta buga gaskiyan wannan lamari.
Dan uwa, gaskiya ka sani alfahari da kai a bisa wannan ɓadda kamata ka domin haƙo gaskiya. Saboda haka maza zo mu tafi Hyderabad har da iyalin.
A'a babban yaya. Shiga sansanin 'yan ta'adda yana da haɗari, amma kuma fita ya fi haɗari. Suna shirya wasu manya-manyan fashe-fashe da za su yi. Dole ne na gano gaskiya, na kama su tsamo-tsamo.
Ta, ni zan tafi ko?
Babban yaya, yau fa ranar raki.
Eh ƙwarai.
Za ka tafi ba tare da haɗuwa da ƙanwarka ba?
To, gaskiyan ka fa.
To zo mu je.
Cinni, kin ga mama ta ɗora wa yayanta wannan, ke ma ɗora min.
Ta yaya?
Guru, yaya, ina so lallai ka tabbatar da cewa bom na farko ya tashi ranar 12 a nan tasha ta VT. Ina son jerin tashi a gurare daban-daban bayan tazarar minti 5. An gama yaya. Nakiyoyin RDX sun gama shiryuwa. Bombay, boom! Kafin tashin bom ɗin, Robert da Shakil za su je garin Nepal. Jiva da Lala za su kasance a Dubai. Ni kuma da Ragu za mu je Malaysia a jirgin ruwa. Yaya, Ina so zan je gida. Babata ba ta jin daɗi. Dama na zo ne in gaya ma.
Haka ne? Shikenan, je ka. Amma dai ka kula, don ba zan iya yarda da kowa ba. Ɗan adam butuli ne. Lallai kada kowa ya san shirinmu. Kada ka bari kowa ya san shirinmu.
To yaya?
Yaya? Ka yarda da wannan fiye da yadda ka yarda da 'yan uwanka. Maci amana. Yanzu ƙyale shi zaka yi? Shi ɗan jarida ne. Na tabbatar da cewa ya ajiye wasu bayanai a gidansa. Da shi da bayanan da iyalansa, kada kowanne bar gidan. Lakshmi! Lakshmi!
Mai gida, me ya faru ne?
Yayanki ya ci amanar mu. Fayil ɗin da na shekaru ina tara hujjoji cikinsa. Ya sai da wannan fayil ɗin wannan na bai. Lallai ya kamata mu bar nan. Maza ku shirya. Raja, ka saurare ni da kyau. Aikin ƙware nake yayin da nake tare da miyagu. Ni na rayu ne wa ƙasar nan. Miyagun ayyukan Nana bai duk suna nan. Kai ne mai alhakin kare mama da ƙanwanka.
Ni ban gane me kake son cewa ba, baba.
Mai gida, me kuma wannan?
Ka kashe ko a kashe ka domin al'umma. Wannan shine tsarin. Ku tafi da yara.
Ni dai gaskiya.
Shiru, ki tafi. Kada ku bata lokaci.
Ku yi maza ku zo mu tafi. Menene kuma, Raja?
Kaset ɗin da baba ya bani mana. Bari yi sauri.
A'a, Raja.
Baba!
Kai yaro, me yasa ka dawo? Koma!
Wayo baba!
Raja, ka gudu!
Bai, wancan ɗansa ne, matar da sauran sun gudu.
Wayo baba! Baba na! Wayo Allah, duk Allah ku daina dukansa!
Ni za ka ci wa amana ta hanyar rabuwa da ni da samun yadda ta.
Baba! Wayo dan Allah ku bari! Baba! Baba!
Ku buga waɗannan hujjojin. Alamu sun gwada babanka ya baka wani abu ko? Yana ina?
Kaga ga can. Kai, ku bi shi. Ya sha kwana. Kai, ka kama shi mana. Kai, zo nan.
Raja, yi
Mama, ga wannan, ki kama.
Shin kaga wani tsoho da yara guda huɗu? Yi magana mana. Kai mun magana na ce.
Ƙanwata!
Kai tsoho, maza ka fito.
Kai kuma yaro, yaya haka kuma? Kawo wannan a jefar da shi. Yaro, ni makanike ne, ba kowa ba ne ni. Waɗannan marayu ne, sun rasa iyayensu ne yayin da wannan bom ɗin ya tashi. Sanadin taimakonsa na shiga wani hali, sai gashi Allah ya turo min da kai. Yaro, ina iyayenka suke?
An kashe min su. Sun kashe min baba da mama da ƙanwa. Nana bai da jama'arsa.
Shaidan, ba iyayenka kaɗai ba. Ya kashe mutum 300 a Bombay yayin da ya sa bam a tsakiyar gari ya tashi jama'a. Bayan ya tashi bama shi ne ya bar ƙasar Indiya. Allah sai ya wulaƙanta wannan mutum.
A'a, ni nan na ishe su. Ba na ƙyale su. Ba na barin kuɗi daga cikinsu.
Na rantse da Allah mai girma, ni nan zan rene ka, ta yadda za ka girma, ka kashe su da hannayenka. Na yi maka alkawarin wannan. Ya ku jami'ai, dalilin wasu al'amuran da suke fuskantar wannan ƙasa na haɗari ya sa aka kira wannan taron gaggawan.
Na san dai ba za ku manta da labarin bom da ya tashi a wani babban gini ba a garin Hyderabad.
Nakiyar RDX aka yi amfani da. Tashin da ya yi ba ta da shi aka yi ba. Bisa tsautsayi ne hakan ta faru.
Sanadin hakan kuma mun gano kilogram 100 na RDX da ake sarrafa nakiya da su. Sannan muka samu masaniya akan wasu bama-baman da ake so a tasar a garin Hyderabad. Ajiyayyun bayanai na wayoyin da aka yi da kuma bayanan da aka tattauna. A cikin mutanen Nana Bai mun san Robert da Shakil, kuma mun samu labarin daga ƙasar Malaysia suke shishirya komi bayan fashewar wannan bom ɗin da ya ƙwace. Goro shine kaɗai wanda bai mutu ba a cikinsu. Tunda yana hannunmu, me zai hana mu bincike kansa? A rashin sa'a shine awa ɗaya da ya wuce Guru ya mutu a asibiti. Mun rasa mai ba da shaida.
Ba fa ƙaramar kasada ne ba.
Ai shi sa za mu biya ka, ko ba ka ba? A Indiya kana da kuɗi ka dawo da mamaci. Yaya Guru? Yanzu ba wanda ya sai hana tashin bama-baman nan. Yalla bai, a ƙara min ƙarfin iko. Nana bai da ƙannansa Shakil da Robert. Ni kuma sai na dawo garin Hyderabad da dukkaninsu.
Zan yi magana da hukumar 'yan sanda ta Malaysia. Wannan ba matsala.
To yalla bai, daga yanzu har zuwa lokacin da za a daina fashe-fashen nan, wannan ya zama sirri.
Jambar. Mun samu labarin Shakil zai shigo garin Kuala Lumpur. Masaniya ce ta shigo. Yanzu shekarar mu 5 a ƙasar Malaysia. Amma wannan shine na farko da muka samu labari akan Nana Bai. Domin fito da maciji daga cikin rami sai da hayaki.
Yaya, wannan zuwa yana tambaya akan kai da Robert kusa nan da muke ɓoye. Kunan su waye? Me yasa kuke tambaya akan mu? Ku karnuka 'yan sanda ne?
Kai alade. Kafin ka sa hannu ka daki mutum, ka yi tunanin wa zai iya zuwa ya agaza masa. Wannan shine tunani na wanda ya san abin da yake yi.
Idan na dake ka to wane ne zai zo? Waye zai zo? Na ce waye zai zo?
Rashin sanin ka shine mafi alheri a gare ka. Ka gane manufata?
Rufa min baki kai.
Kai, ka roƙi Allah kada ya san adireshin ka. Domin idan ya san adireshin ka, to ka sani cewa lalle taka ta ƙare.
Ke, Gana nan a Subahan hanga ina dukan ku sai aka yi yaya. Zai zo ne? Gaya mishi ya zo. Shi waye? Wane ne kai?
Ko ni waye ɓoyayyen abu ne. Aiki na kafa tarihi ne. Kuma abin da zan samu a kanku nasara ne.
Na gaya maka, idan ya san adireshin ka, taka ta ƙare.
Kai, ku kama min shi da rai. Gaya mun kai waye?
Inuwa. Ɗan gidan Raguram. Wannan shine farko.
In the heat of the midnight, in the streak of the moonlight, blow you up like dynamite. Oh no, he's the shadow. You can see, but you can't touch. You can touch, but you can't feel. You can feel, but you can't see. Oh no, he's the shadow.
ఎదురిక ఎరగడు, ఎనకకి జరగడు, యముడికి మనవడు, ఎవడితడు వెతికితే దొరకడు, దొరికితే వదలడు.
ఇడుకితడో పడగితడో రగడితడో రణమితడో విధికితడో తుదికితడో ప్రమాదమే తనై ప్రొసీడో.
In the heat of the midnight, in the street of the moonlight, blow you up like dynamite. Oh no, he's the shadow. You can see but you can't touch. You can touch but you can't feel. You can feel but you can't see. Oh no, he's the shadow. He's the shadow. He's the shadow.
Barka da isowa Kuala Lumpur Yallaɓai.
Kai waye?
Sunana Fitil Fitil Yar, kuma ni jami'in tsaro ne. Wannan shi ma haka kuma a ƙarƙashi na yake.
Barka dai. Fitil Fitil Yar.
Yallaɓai.
Kamun cikakken bayani akan mutanen Nana. Ina buƙatar cikakken rahoto akan harkokinsu.
Ai yallaɓai, an samu wani ma yana musu ɗauki daidai. Domin a halin yanzu ma ya kashe Shakil. Saura kuma Robert.
Mr. Pentalaya.
Yallaɓai.
Ina buƙatar rahoto na musamman akan mutanen Nana da kuma guraren da suke ɓuya.
To yallaɓai.
Lallai ina son cikakkun bayanan nan su iso gare ni kai tsaye.
To yallaɓai.
Fatan ka gane.
Yallaɓai, ai ina gaya maka ta ƙarewa Robert.
Abdul, karɓi waɗannan fasfo ɗin ku shiga Hyderabad a matsayin ɗalibai. Tunda shi Guru bai samu nasara akan tsarinsa ba, shi yasa zan tura ku Hyderabad kamar dai yadda aka tsara, lokaci da guri, kuma a watan Oktoba bom ɗin nan zai tashi. Ba mu san waye ya kashe Shakil ba, saboda haka dole mu kula.
Yaya, shin ya ka gani ɗan sandan da ya kama Robert? Mu gama da shi ne?
Kashe ɗan sanda ba shine abu mafi muhimmanci ba. Abin da ya fi muhimmanci shine mu fito da Robert. Ko dai fasa ofishin 'yan sandan za ku yi ko kuma dai za ku saye su ne 'yan sandan, ban sani ba. Amma dai ku tabbatar kafin Nana ba ya samu labari, Robert ya bar hannun 'yan sanda. Labari mara daɗi. Wata rundunar 'yan sanda ta musamman ta samu nasarar cafke wanda kake hari na gaba, wato Robert. An kai shi wani kurkuku ne mai tsananin tsaro. Gobe kuma da safe za su yi Hyderabad da shi.
Ni kuma zan tabbatar bai bar Malaysia a raye ba. Yallaɓai, mun kama Robert.
Lallai zai taimaka mana akan bayanan Oktoba.
Gobe da safe za mu taho da shi.
Pratap, an fa samu wani ya kashe Shakil. Ga alamu yana harin mutanen Nana ne. Lallai ku kula.
To yallaɓai.
Kai, wannan abu haka? Ga dukkan alamu tim ɗinmu za su rasa wannan wasan. Kai, ya dai lafiya? Wai kuma wannan?
Ni. Addabar mutane yake bayan ya sha giya ya bugu, yallaɓai.
Kai, ka nutsu, ka nutsu mana. Zan sa su burbuɗe ka fa.
Kai.
Yaya ne sunanka?
Su.
Kai, kare mu a mai nan, ku tafi da shi. Kai Marisa ka cikin sel.
Ya nake fa.
Ku tafi da shi aka ce. Ah. Ta ga sumbata ta yake so yayi.
Kai yallaɓai, kaga mutum.
Ah, barka, gashi nan kuwa.
Kai yallaɓai, wasa ya fara kyau fa.
Ah, na ga alama fa.
Haba. Kai ya sa ka ba wallahi. Kai, ai wannan abu yayi daidai wallahi.
Sosai ma kuwa. Kana gani lokaci ɗaya wasa ya canza.
Kai, ba za fa ka sha giya ba. Kawo kwalban nan.
Kaga yanzu sa wasan namu ne. Waɗannan yau za su sha su burbuɗa.
Yallaɓai, ba ka ganin wanda ya kashe Shakil zai fi sauƙin samun kashe Robert a sel? Ko da yake akwai tsaro ko? Kuma dai ma gobe da safe za mu tafi da shi.
To idan suka shirya kashe shi yau fa? Dakata!
Akwai wata matsala. Mu koma.
Kai, yau wasu suna shan su burbuɗa.
Kai!
Ya dai, waye ne?
Inuwa. Inuwan da ya kashe Shakil.
Waye turo ka?
Ba ƙarƙashin kowa na zo ba. Na zo ne domin in kashe ka. Ni ne sanadin da ka rasa idonka ɗaya. Tun ina yaro na sha alwashi kan cewa sai na ga bayan Nana da mutanensa.
Kai ne wannan ɗan gidan Raguram ɗin?
Ƙwarai.
Ina Nana Bai yake? Nana Bai yana can garin tekun Malaysia. Ya fi ƙarfin ka gan shi.
Idan ka mutu ai dole ya zo, ba wai zuwa ba kaɗai.
Sai ya fita na ƙasar Malaysia.
Kai, wannan ya yaga musu cuna.
Wani ya zo nan bayan fitata?
Eh to yalla bayan kawo wani mashayi guda ɗaya.
Yana ina?
Yana rufe a sel.
A'a, yalla bai, wannan ai ma'aikacinmu ne.
Zance ya ɓaci. Taho. Inuwa. Jami'ai, ku rufe duk ƙofofin nan. Maza ku yi sauri
Ku yi da jikin ku mana. A'a, wancan kuma wane ne? Gashi kuma na ga da dogon gashi. Amma anya kuwa wannan mutumi ba shi ne kuwa?
Kai, dakata. Ka dakata, na ce ka dakata, zan harbe ka.
A'a. Kirgin me yake kuma? Wayo Allah, hayaƙi, hayaƙi ko ina. Kai, ko dai guduwa zai ne, ku kama shi. Kai, wallahi na kama shi. Jama'a ku zo, gashi nan na kama shi wallahi. Ku yi sauri, ku yi sauri ba, ku yi sauri jama'a, ku yi sauri.
Kai, ka buɗe idonka mana.
Na gode labai. Ka ci gaba da bani haɗin kai irin haka. Inuwa, ka faɗa kuwa daidai. Mutanen da muke hadidi iri ɗaya ne. Nana Bai ne da mutanensa. Kasancewa ni nan zan ji da su. Ka koma Indiya kawai ka huta. Kowane mai laifi yana ji da izza har sai ranar da ya shiga hannun hukuma. Kuma zan kama ka. Ai iska ba ta kamuwa. Wuta kuma ba ta rukuwa. Ka taɓa ganin inda aka kama Inuwa? Za mu gani. Wani abokina ya kira ni daga tsibirin Lankabi. Zai turo cikakkun bayanai akan Nana Bai da mutanensa ta hannun wata ma'aikaciyar jirgi. Da wace alama zan gane ta? Ita ce za ta gane ka.
Waye zai zo yalla bai?
Ta yiwu ka taɓa sanin Dubai Sinu da kuma Don Sinu, mai zuwa kuma Kwarkwar Sinu.
Kwarkwar Sinu kuma?
Eh, gashi nan ma a rubuce Dr. Kwarkwar Sinu, shi ƙwararren likitan mahaukata ne. Na ga hotonsa, wallahi da ka san kadangare akan ƙwarya.
Yawa! Kawai sanadin ɗaukar akwatuna na da kuka yi ku biyun nan, ina tabbatar muku da cewa za ku zama manyan sanannun halayyar ɗan adam. Ku tsaya! ‘Yan mata, ina Madubala? Na ce ki biyo ni a kurkusa a kurkusa, me sa kika yi nisa, Bala?
Yayana ne ya ce in kira shi idan muka iso. Shi ne na je na kira.
Idan kika ce na baki wayata zan hana ki ne? Me wannan ke ce?
Da alamun wani mai so ya aure ni ne zai zo mu ga juna. Ga dukkan alamu yana so na sosai. Kuma ya ce zai zo min da wani abin bazata.
Mun zo nan domin bitar harkokin kiwon lafiya ne, ba hidimar aure ba.
Kai haƙuri yallaɓai. Wana ne ya shirya ba tare da sani na.
Ku sani fa, kawai za ku zama ƙwararrun likitoci ne idan na ba ku maki. Idan ba haka ba kuma ba ku da wani amfani. Sai dai zaman gida kuma ku sani cewa matsala ce bin zaɓin gida a magana aure. Yanzu ku kalle ni. Ina matsayin da nake ne saboda ban sa magana aure gabana ba. Domin ɓata lokaci ne.
Eh, gaskiya kan a wannan shekaru.
Ina ai ni mawuyacin abu ne son wace.
Kai ma mawuyacin abu ne a soka ai.
Kwarai, Bala.
Ah, yallaɓai.
Zan na baki izinin ki ganshi amma ki ce wa yayanki mummuna ne.
Kai kai kai, je rigata.
Kana ji wancan wanda ya sa rigar da bata masa ba shine Kwarkwar Sinu. Barka da zuwa, barka da zuwa ƙasar Malaysia. Ka bashi furan mana, ai shine Kwarkwar din.
Sinu dai.
Eh, ina nufin Sinu ya labai. Ni ne mai kula da al'amuran ku a nan. Maraba da zuwa.
Sunanka?
Kamma Redi.
Sunanka na gaske nake so.
Cikakken sunana Kamma Redi Kafiraju shine sunana. Kada ka girgiza. Mahaifina ɗan zamani ne, mahaifiyata ma haka take. Ni kuma ɗan gargajiya ne.
Ni kuma ɗan ta'adda ne. Ka kiyaye ni.
Ai ko ɗan ta'adda mai ritaya ya fi ƙarfin haka. Mu tafi. Lalle fa ku kula, wannan abu yana da muhimmanci a gare mu. Nan gurin 'yan sanda ne ta ko'ina, ku kiyaye.
Mi sauri mu je.
Da dai muna ofishi muna jin daɗin mu, amma yanzu daga bujurowar wannan inuwa ɗin an kwaso mu an kawo mu kan titi.
Ai shine labai, ko ta halin kaka mu san yadda za mu yi mu kama
Ta yaya za mu yi mu kama shi? Ta kusa da mu zai zo yadda za mu suburbuɗe shi? Ka je ka da wata magana.
Kai, yallaɓai kalli wancan. Sak kamar shi. Ni ba ina ganin kamar shi ne wannan.
Kai sauri yake yi. Kai wannan tafiyarsa sauri take.
Amma fa kamar shi yallaɓai.
To sai mun duba za mu gane.
Wayo, ina je rigata. Ina rigata take?
Ya sunan shi? Ko bai sani ba ne? Ba ku taɓa haɗuwa ba, ta ya za ki gane shi to? Sunansa Sanyasi Naidu ne. Zai zo da jan riga. Da alamu zai zo min da wani bazata. Sanyasi, wannan suna ba daɗi. Anya kyakkyawa ne ma? Kin yi kuskure. Sanyasi haɗaɗɗe ne. Kai, amma ya haɗu fa.
Sannu.
Ah, malam ya ka
Ka lallace da fan baki.
Sannu.
Ba ni saƙon da zaki bani.
Kai ka ce ka zo min da wani abu.
A cewa aka yi ke zaki bani.
Ba kai ne zaka ban wani abu ba?
Ina ga kin rikice ne, ki bani abin da zaki bani.
Rikicewa kuma.
Wannan ma ba zata ne.
In ma karɓa in ma bayarwa ne da Allah ku yi kun gama. Kai. Kai, da tsayinsa da gashinsa na ga kamar na wancan.
Ai kamar ma ina gaya ma ta ɓaci.
To amma ya haka kuma?
Sun bata junansu suke ba.
Mahaukaci ai waɗannan masoya kenan. Saboda haka mun tafi kawai. Wancan makashin da wannan masumbacin ba ɗaya ba ne, zo mu tafi kawai. Ai ana yawan samun irin haka a Malaysia.
Gashi nan mun karɓa, yi masa ka zo.
Lafiya kuwa?
Yasa ya sumbace ta?
Me ne wani tare ni wada kawai.
Kai, ji mana, ji mana.
Ban ji daɗi ba. Kin ce wani zai zo. Kuma zai zo miki da wani abu ne na bazata. Shine abin naku a gabana za ku yi?
Ya dai wani me yasa ta?
Amma wannan shine na farko ko? Ai sai ki mai da jan bakin ki, mu tafi kawai.
Malam Yade, za ka dawo Hyderabad ne ko kuma ka tare a Malaysia?
Zan dawo mana, amma kin je asibitin kuwa? Yaushe ne lokacin?
Har yanzu da sauran wata 6. Ina da labari mai daɗi a gare ka.
Menene?
Na ba da adireshin ka wa makwabcinmu Kwarkwar Sinu domin yana nan zuwa Malaysia.
In ban da ke ya zaki ba da adireshi na wa Kwarkwar Sinu?
Ba bashi na yi ba, ritsa ne ya kwata. Madhubala da sauran mutane ma suna nan zuwa.
Sauran bana da matsala. Amma shi din ne ba zan iya juran maƙwabtaka da shi ba, domin idan ya zo nan, binciken gawa zai mutum ban mutu ba.
Ga dukkan alamu magana ta kake Pratap.
Eh, Bindu shi ta bani kyakkyawan labarin zuwanka. Har ya iso ai.
Sannu Pratap.
Sannu Madu, ga Bindu ku gaisa.
Sannu, sannu Madu, Bindu. Kayan makulashen da kika bayar a kawo Pratap, Sinu ne duk ya cinye su.
Wannan ya zama cinye du kenan.
Gara ni ai kayan makulashi na ci wata kwale bai ta ci.
Ra'ayi kenan cin dan wake da gatari.
Yawa rago.
Na'am.
Gidan nan yayi sosai zai ɗauke mu dukan mu.
Kaga tunda ba zai biya ko sisi ba dole ya hakura da rashin
Ya daga kamar ranka bai daɗi ba.
Eh mana dole raina ya ɓaci na rasa kamisho to.
Kana ji ko Pratap ya rage naka ka san da za ka yi mu cin abinci na ranar da na dare da kuma yawon buɗe ido a gari. Eh mana.
Wannan shi ashe zuwan san banza yayi. Yanzu dai ku je ku yi wanka ku huta. Madu ke ma.
To shikenan.
A ina ne ɗakin ka yake?
Shine wannan.
Ta. Sannan ku ɗalibai kamar yadda kuka sani ni ne Don Srinivasa Rao, shahararren mai binciken gawa na duniya. Kuma tafi. Na san kun ji labarin ina wasa da gawawwaki. Ku kasance cikin farin ciki da annashuwa domin yanzu za ku gane wa kanku.
Kai, nemo mu wani likitar yarinyar, zan ba ta haƙuri.
An gama.
Mu je? To.
Yayana ne, yallaɓai.
Ba komai Bala, je ki.
Yaya, muna tsakiyar darasi ne.
Da alamu Sanyasi ya zo, kuma wani abu ya faru ne?
Sanyasi, ai mun haɗu da shi a tashin jirgin sama.
Kun haɗu kuma?
Ya ce mana bai ganki ba.
Ba jan riga ya sa ba?
Ta shikenan shikenan, amma ya ce min yana son ki sosai. Zai zo, da Allah ku tattauna.
Ba zai yiwu ba. Ina da abubuwa da yawa. Wayo Allah. Yau ma zai sumbace ni ne.
Dama.
Gawa, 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 gangan jiki.
Dama ya kama da mai binne gawa.
Kai, idan na ga gawaki wani shauki yake kama ni.
Yallaɓai, gashi ya sake zuwa. A dama.
Ina jin ka.
Wato.
Me kuma yake yi a nan? Wancan ranar jan riga, yau kuma fara?
Ko dai likita ne?
Wannan dai ba doctor ba ne, sai dai actor. Likita! Ƙaraso, gashi kai ma kana saye da farar riga. Zo maza, shiru.
Yallaɓai ne.
Zan sa shi ne ya raina kanshi saboda ilimi na, saboda haka kai shiru kawai. Harka da gawawwaki sauƙinsa ba kamar sumbatar wasu ba ne. Tsoro ma kawai ya isa ya kashe ka. Maza, ka kalli wannan gawar.
Ba komi yallaɓai, ba komi. Gawar ma ta fi shi kyan gani.
Ya aka yi haka, ya bani tsoro.
A ba komi yallaɓai.
Ni da na ga gawawwaki bila adadin.
A dai daure yallaɓai.
Za ka iya ganewa ko al'amari ne na kisa?
A yawa to likita, kai hanzari ka gama da gawar sai ka dawo mana da ita. Gawan ɗan ta'adda ne mai haɗarin tsiya, shaidan da muka rasa ke na wannan satin.
Wannan kes ɗin kisa ne. Kuma wannan ya kashe shi da niyyar ɗaukar fansa ya kashe shi. Domin daga kallon ciwon da nazari a kan shi, shin za ka iya cankar me ke cikin rahoto na? Faɗi man, ka gaya mana ina aka same shi da harbi na farko. Na ɓarar da shi.
Ƙwarai. Raunin farko ba na harbi ba ne, na naushi ne.
Yallaɓai, yallaɓai, daidai ya faɗa ba. Na yadda. Harbi uku ne suka samu jikinsa, na farkon ina ne ya samu?
Ba harbi uku ba ne, harbi huɗu ne. Harbin farko a ƙafa ne.
Daidai.
Kuma bai zauna a gangan jikinsa ba. Fita ya samu bango.
A daidai.
Harbi na biyu ya samu haƙarƙarinsa na hagu. Harbi na uku haƙarƙarin dama. Kuma maharbin ya toshe bindigarsa da salansa. Komi dai ya faɗa ya yi daidai da binciken wannan gawar.
Wannan ciwon fa?
Kada ka damu da wannan ciwon na kusa da idansa.
Me yasa kuma zaka ce min kalan namu? Idan a faɗan ya ji ciwon fa?
A'a, wannan ciwon idan nashi ya kai shekara 20.
A yallaɓai.
Kuma.
Daidai ya faɗa, daidai ne. Ya aka yi kasa haka komi daidai yallaɓai. Kai, ku tafa mishi, a tafa mishi. Yallaɓai, za ku iya ɗauka wannan gangan jikin, an gama.
Yawa to maza maza a fito da gawan.
Yallaɓai, kalli wancan. Na taɓa ganin wannan fuskar a wani guri. Satar riga fa yake yi.
Kai, a lallai ba zan ƙyale ka ba.
Yallaɓai, ni fa ba ɓarawo ba ne.
Oh, kai ɗan ta'adda ne ko? Ka zo satan gawa? Ko ba haka ba?
A ni fa ɗa ne ga Daudu.
Kai ɗan Daudu ne kai? Wai.
Wato yarinyar da nake so na aure.
Kai Allah ka rabu da ni mana.
Suka fi mu sani.
Wannan ya sani, ya sani yallaɓai. Da Allah ka zo nan.
Wane ne kai?
Yallaɓai, ni ne Sanya Sanaidu. Ni ne wanda zai auri Madubala. Ni na ce zan zo sanye da jan riga. Shi ne wani ya sace min jan rigar tawa. Na san ta ji haushin ta yi ta jira na, kuma bata ganni ba.
A yallaɓai.
Na'am.
Ni dai ban san shi ba. Ku kame shi ku tafi da shi.
Kai yanzu abin da za a yi, kama shi.
Ba, ni ba barawo bane.
Kai mu tafi, ka bata mana lokaci, mu je kai bayani a can.
Yallaɓai, in shine Sanyasi, to wancan fa?
Dan basaja.
Oho, to amma shi yake so ya auri Madhubala, me yasa ka haɗa shi da 'yan sanda kuma?
Saboda ni na tsani gasa a rayuwata. Duk sai na murƙusa su. Yanzu mu je mu kama wancan ɗan basajan.
Ya aka kai haka? Amma ka burge mu. Kwarkwar Sinu ya girgiza.
Ba ga inda kwarkwar Sinu ya shiga wani hali ba.
Sanyasi, ta yaya aka yi ka gano komai?
Wane? Sanyasi kuma? Ba ni ne Sanya.
Wannan ba Sanya Sanaidu ba ne, ɗan basaja ne.
Idan ka ƙara kira na ɗan basaja sai na fasa ma kai. Kalle ka kamar mai gyaran keke kana cewa kai likita.
Ka sake faɗa daidai.
Baka ga ita ta fara ɗago min hannu ba?
Ya yi kuskure. Ya kuma sa jini na ya hau. Cikakken likita kamata a duniyan nan. Har ya buɗe baki ya ce mai gyaran keke?
Ba gyaran gawawwaki ne aikinka ba?
Ƙwarai. Amma dai ka taɓa gani na da 'ya'yan borisan keke? Shin ka kalli fim mai suna Barati Yodu?
Na taɓa gani mana, wani tsoho kamar kawai shine jarumin.
Maganar banza.
In ne hannun shi zan yi amfani da ƙwarewa ta, to zai ga bala'i. Idan na toshe masa kwakwalwarsa, zai daina gane komai. Gwagwarmayar daga ƙwaƙwalwa za ta soma. Saboda haka yadda abin zai zamto zai kasance ya wuce sanin tunaninsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma muna ta shan giya muna surutu, ai ba abin da za mu gane. Kuna da jin bayaninsa.
Kai, wani abu ne mai muhimmanci. Lallai kana buƙatar makamai. Idan dai har kana so ka kashe mutum ka ga bayansa, ka daina jin labarinsa. Amma ni kuma abin da kawai nake buƙata shine tunani domin na kashe mutum.
Ina ga hawan jini zai kashe wannan.
Ka yarda da maganarsa kuwa?
Idan ne har tunanina yana da haɗari haka, yaya abin zai kasance da Bala ita da su sumbace shi?
గోలా గోలా నా దిల్ డోలా, కను చెదిరే ఇయ్యాల, సోకే చూసే సోలా సుఖాల. గోలా గోలా నా దిల్ డోలా.
నీలో చమక్కు చూసాకే లోలో చురుక్కుమన్నది, వన్వే అలారమే మోగి తోడా కల్లోలమయ్యింది.
పాపే పటాసులాగుంది, పూరా చక్కాసు స్పీడ్ ఉంది, లోలో మిఠాసు పాకింది, అలా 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 అలా. గోలా గోలా నా దిల్ డోలా, కన్ను చెదిరే ఇయ్యాల, సోకే చూసే సోలా సుఖాల. గోలా గోలా నా దిల్ డోలా. నేర్పుగా మనసెరవేసా, పూర్తిగా సుముఖత చూసా, ఓర్పుతో నేను గెలిచేసా. ఏ ఏ ఏ ఏ ఏ ఏ ఏ స్ఫూర్తితో బుర్రకలు వేసా.
ఇచ్చా మనసిచ్చా, పసగల మగ సిరిగని వచ్చా, నచ్చా వరమిచ్చా, రసికత గల దొరవని వెచ్చా, వెచ్చా నురు వెచ్చా, కౌగిలిలో కరిగితే అచ్చా.
పాపే పటాసులాగుంది, పూరా చక్కాసు స్పీడ్ ఉంది, లోలో మిఠాసు పాకింది, అలా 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 అలా.
Yaya, Shakil shi ma Shado ya kashe shi. Mun so mu ciro Robert daga kurkuku kafin ka zo ka san menene yake gudana, amma kuma sai gashi.
Tsawon shekara 20 kenan yake tare da mu. Amma shi ne ya mutu kamar maraya a ofishin 'yan sanda, sai mu je jana'izarsa.
Da haɗari fa yaya, domin ACP Pratap na Hyderabad yana fakon mu.
Ku shirya mana tafiya.
Duk nisan jifa lalle sai ya dawo ƙasa. Duk 'yan uwa ukun nan a raye nake son su.
Afka masa. Yaya! A ƙaro mana jami'ai. Kai, ka dakata! Ka tsaya aka ce! Kada ba ku yi harbi. Ku zagaye shi. Maza maza mana. Ku yi maza ku kama shi. Kai, maza maza ka je ka sa masa ankwa. Kada ba ku bari ya gudu. Aiki ya ɓaci.
Kai, ya haka, kai? Asha. Shi ne wannan? Garin ya faɗa kan mota ta kuma. Mai gida, da matsala ne? Ba matsala.
Kai, kuna ina? Ku yi sauri ku zo, ku zo. La, yalla bai yayi abin da yace zai yi. A dole ne mu jinjina maka, yalla bai. A lalle ka tabbata faɗa da cikawa.
Yalla bai, duk sanin da yawan mashaya an cika baki ne. Amma yau na farko a rayuwata na ga ɗan giya ya faɗi magana kuma ya cika. Saboda haka ka cancanci ne maka jinjina mai girma.
Kai, ya aka yi ka shirya wannan, yallaɓai? Shirya kuma wannan ai bisa haɗari ne ya faru.
Kenan a cikin hadari ne ka kashe shi, yalla bai? Yawa ƴan mata, ku zo, ku zo, ku zo.
Wayyo, yana zubar da jini. Nemo kayan aiki. To.
Ai duk wannan aikin Sinu ne, domin mu jiya mun ɗauka wasa yake, gashi nan da gaskiya kashe shi.
Ni fa ba san me yake faruwa ba, kawai zuwa ya faɗa kan motata.
Ya kamata a kai shi asibiti sannan a sanar da 'yan sanda.
Ai idan 'yan sandan suka zo, su ne da kansu za su kai shi asibiti kuma sannan su kama Sinu su tafi da shi. Oho! Yalla bai.
Eh?
Kai ne ba Indiya na farko da za a yanke mishi hukuncin kisa na ɗorawa akan kujerar lantarki a ƙasar Malaysia. Na taya ka murna.
To yallaɓai, menene burinka na ƙarshe?
Babu wani abu, ni dai dan Allah ku yi haƙuri.
Yallaɓai, ka ɗan ƙara shauƙi, ƙara shauƙi. Duk da cewa na kasance ina hantaran ku, amma dai kusan cewa mu ƴan uwa ne. Da kanshi ya zo kawai ya faɗa kan motata, amma ni ban shirya komai ba. Idan kuna so, idan ya farfaɗo zai gaya muku da bakinsa. Amma kafin nan, dan Allah kada Pratap ya san me ake ciki.
To shi jami'in ɗan sanda ne, zai iya.
Ta 'yan sanda na sani ba faɗa masa ba.
Mun gaza ceto ɗan uwanmu. Mun fita da gudu kamar wasu kolaye saboda 'yan sanda. Duk faɗin Malaysia mutum uku ke da zuciya da za su iya kai mana hari. John, Kasim da Paul. Kuma duk na kira su nan, na tabbatar Inuwa yana ɗaya daga cikin mutanensu.
Na da bai, me yasa ka kira mu?
A wannan harka kowa yana da gejinsa, kowa kuma da yankinsa. Wannan ce da wajewarmu, ko ba haka ba? Lallai ɗaya daga cikinku yana neman ganin bayana da 'yan uwana da jama'ata, saboda haka me gaskiyar magana?
Kenan kana zargin mu?
Inuwa na waye a cikin ku ukun nan? Ina jin ku.
Nana, abin da aka kuma yayi yawa.
Ba a ƙarƙashin ka muke aiki ba, muna da harkokinmu da jama'armu. Sam kada ka ɗauka muna jin tsoron ka ne. Babu abin da kuma za ka iya yi mana. Yaya, 'yan sanda sun ɗauki Lala sun kai shi asibiti. Kuma an yi aiki an cire harsashin. Amma har yanzu bai dawo hayyacinsa ba.
Mu jira tukunna ya dawo hayyacinsa. Dole na san waye ya hare mu. Dole kuma na san wane ne wannan inuwan.
Yanzu fa ya zama daƙiƙa 48 kenan baya cikin hayyacinsa.
Ni fa ina ganin yayi dogo suma ne.
Haba dai.
Yalla bai, kujerar nan fa sai ka hauta.
Malam, to wai ita kujerar ta sarauta ce da zan yi murna a kanta kake ta wani faɗa min? Kujerar nan tarki ta yiwu kawai bacci yake mai zurfi.
Yalla bai. Labarin ɗaukan fansarka a Facebook mutane da yawa sun gwada ba sa so. Banda waƙar Kolaberi kuma labarin ka shine mutane suka fi damuwa da shi. Yawa.
Muna taya ka murna.
Dan Allah ku bari mana. Ina nan ina ta damuwa akan shi, ku kuna nan kuna ta almara.
Ai na riga na harbo jirgin, san shi take yi.
Yawwa, ya jikin naka?
Ya jikin dai?
Sannu ko?
Miliyoyin mutane suna kan Facebook suna jiran bayaninka.
Kwarai ma kuwa.
Amma wannan mutumin da gangan kare ka ko ba da gangan ba ne?
Yalla bai, ka faɗi gaskiya, kada ka ji tsoro. Domin doka za ta ɗauki matakin da ya dace ta ba wanda aka yi rashin adalci adalci.
Kai kamar shi ya magana ba ka dinga sa mishi magana bakin sa ba.
Ka faɗa mana mai gida.
Dan Allah ka faɗi gaskiya, sun ce wai fansa na ɗauka a kanka. Dan Allah ka faɗi gaskiya me ya faru. Ka faɗa masa gaskiya cewa kai ka faɗo kan motata. Kai magana mana, kai magana.
Ka daina ihu mana kaka.
A kaka kuma?
Wai kaka, gaskiya wannan sunan yayi daidai da kai.
Kawu, kai kuma waye?
Kawu kuma?
Baka san su ba ne?
Ban sani ba anti.
Kai wai anti.
Anti? Kai hauka ne? Ka ce min sannu, ka haƙuri.
A to ki haƙuri. Yunwa nake ji anti.
Aunty.
Ba daɗi.
Gaskiya naushin kwarkwar Sinu ba sauƙi fa. Ga dukkan alamu dai da duka ɗaya ya mai da shi kwarkwar irinsa. Gaba ɗaya ya sa shi ya manta da komai a rayuwa. Ina taya ka murna.
Yana laka ƙyale ni.
Anti, ni fa madara nake so. Madaya madaya. Zo, zo mana, zo zo zo.
Gaskiya akwai babban matsala. Mu kai shi asibiti.
Wannan wani yanayi ne na musamman na cutar mantau. A dalilin haɗari da ya samu ne akwai wani gurin da ya toshe a kwakwalwarsa. A ƙwarai da gaske. Wato yanayin tana abunsa ya makale a daidai wani mataki ne. Halayensa, kalamansa da kuma ɗabi'unsa zai zama kamar na ƙaramin yaro.
Yaron ma dai ina ganin fitinanne ko?
Likita, yanzu me mafita?
Da zai haɗu da mutanen da ya sani, ko ya ziyarci gurare, ko kuma ya tuna wasu muhimman abubuwa da suka faru a rayuwarsa. To lallai akwai damar cewa tunaninsa zai iya dawowa daidai.
Ba komi, na gode.
Yanzu babu wata hanya, likita?
Zan iya cewa damammakin kaɗan ne, to Allah dai ya sawaƙe. To yaro, zo mu tafi ko?
Waye wannan shadow ɗin ne? Amma dai kan na ga cross ɗin da yake a wuyansa.
Kuma su kansu ma kyamarori ba su ɗauke shi da kyau ba. Mun fargar da iyakokin ƙasashe da kuma tashoshin jirage, ba zai tsere ba.
Wai ina inuwan nan yake ne?
Ku daga hannaye.
Waye kuma kai?
Yaronmu ne, yaronmu ne. Yadda kuka gan shi a haka, haɗari ne ya sa rasa tunaninsa, shine da kamar ƙaramin yaro. Saboda haka zan ƙarshe shi ne sai na yi masa magani. A bashi magunguna a samu sauƙin al'amarin.
Yaya sunanka?
Yallaɓai, ka mai da jarumi ƙaramin yaro.
Chanti, Chanti, Chanti ne sunansa. Chanti ba?
Kai fa matsala ne, har majanyata ma ka ɗauko kawo mana nan?
Kai ji mana. Ka biyo diddigin daga inda aka siyo wannan cross ɗin.
Na sani, na san da wannan yake. Na sani, na sani. Wallahi, gushin ya, gushin ya.
To ai kun san tunanin ya koma irin na yara ne. Larurin kenan.
Ya samu haɗari.
Ni nan zan mishi magani. Saboda haka kula da aikin ku kawai, kada ku na mana shi. Zan masa magani.
A to amma ina
Kai kan shiru, ka zo mu tafi kawai. Kuna da kes ɗin ku, mu ma muna da namu.
Lalle a yi bincike akan wannan cross ɗin. A shagunan da ake sayarwa da kuma coci-coci.
A irin wannan ne?
Ku yi sauri fa.
Kawunai, shin mai wani wasa? Kun ga ku gaya mun a wani hannu yake, ku baɗa.
Anti, da Allah ka shiga ciki kai.
Ni dai yana hannuna.
Wannan hannun.
Babu. To dai in baya hannun dama yana hannun hagu kenan ko? Eh mana, eh mana, ɗan ojoro. Ka faɗi.
Ba haka ake yi ba.
Ka daina yin irin abu irin na yara, ka shiga ciki dama. Tabi.
Chanti, shiga ciki. Yi haƙuri. Kuma je.
Yalla bai, yalla bai, ai kayan armashi kamar Prabhas a fim ɗin Billa. Sosai ma kuwa.
Kamar ya wani sosai. Kana ganin mutum kamar tsinke ka ce wani Billa?
Kai dai baka son gaskiya.
A bar maganar.
Kai ankul mai ƙarfi, ankul mai ƙarfi.
Ni fa ƙaramin mahaukaci ne.
A gaskiya kan.
Kuma hakan da ranarsa.
Gaskiya ne kawo, akwai ranarsa sosai.
Ba na zo nan da in tafa tsanake ba ne.
Kai ga kawo Hamesh. Ka zo sa su fitsari kenan a wandonsu. Da ki banzaye.
Ce ba mu san ko shi wane ne ba, ta yaya za mu sa shi ya tuna?
An fara yanka kenan. Babu wani wanda ya isa ya hana wannan abu.
To me ya haukata shi ne?
Kaga ga 'yan mata uku nan ma suna kallo. Ina ga ka burge su ne.
Ai ka san ni ba mai son gwada jikina wane.
Da dai kana ganin sa kaga jarumi, amma yanzu ya dace ti. Ba shakka. Yanzu kuwa zan sa shi ya tuna. Ku dai kawai ku zuba ido.
Ga tana tana tunkaro Canti, sauran ƙawayenta biyu kuma suna kallonta. Ba za mu samu 'yan mata ban ba mu rabu da Canti ba.
Yalla bai, gashi ta wuce ka ba bata kula ka ba.
Ai ta ma za ta zo ta mun tausa.
A to gashi ga duka alamu Canti za ta yi wa.
A yalla bai, kaka juya ka gani fa, ba za ka iya jura ba.
Canti, kana ji ko? Mun taɓa haɗuwa sau ɗaya. A'a, sau biyu ne. Ka tuna ni kuwa?
Ni ban tuna ba.
Haɗuwan farko? Mun haɗu ne a tashan jirgin sama.
Ah, tashan jirgin sama.
Haka ne. To a can ne muka haɗu.
Haba.
Sannan kai ka matsa kusa da ni.
Da gaske?
Kada fa ka kalla yalla bai.
Ina kai.
Kusa sosai fa ka zo.
Haba.
Shi ne ka riƙe ni haka.
Yalla bai, za ta sumbace shi.
Yalla bai, kada ka kalla ba, ka juya kanka. Gaskiya kin ji kunya anti. Kuma wallahi Sai na gaya wa kaka. Kaka, anti ta yi min wani abu.
Kai.
Ka daki anti. Anti ba ta da kunya. Sai na da keki.
Mata duk bin shi suke yi. Gaskiya dole ne mu rabu da shi.
A gaskiya ba zan ƙara wanka ba, bayan na ciwo.
Yaron, ka zauna a nan wurin. Zan je in kawo maka askirin.
Kaka. Babba fa nake so.
Eh, ƙwarai, babba ma zan kawo maka. Kada ka je ko ina.
To.
Ina dawowa.
Ka zo da ka ci ko?
Mu fara yin shagali.
Yayi.
Wai Canti yana ina ne kam? Gaskiya, Magdubala ta damu a kan shi sosai.
Murna.
Ka ji dan Allah.
Yalla bai. Idan wani abu ya same shi, 'yan mata nan ba za su ji daɗi ba.
Saboda tsananin jin share na tsakiyar cikowar motoci na bar shi.
Wannan ko likitan dabbobi bai dace da shi ba.
Yanzu haka za ku bar Canti? Da fari fa ku 'yan adam ne, sannan likitoci. Haka za ku rabu da majinyaci kuma ku mana ƙarya? Idan wani abu ya same shi. Ku zo mu tafi.
Kaka! Kaka, kaka!
Chanti.
Lafiya dai?
Ki rabu da ni. Kaka ya mu alƙawarin zai kawo mu ice cream kuma har yanzu bai zo ba.
Ya kai shi gida. Ka zo mu tafi.
Ke ba kika ce mun na dinga jin maganan kaka, kuma shi ya ce mun na jira shi a nan gurin.
Chanti.
Kaka ƙarya ya faɗa maka. Tafiya ya barka. Ka zo.
Ai Manhubala ba za ta samu Canti ba.
Ina ba za ta same shi ba.
Ina, ai samun wanda ya bata a Malaysia ba abu ne mai sauƙi ba. Ballanta dama.
Kaga. Baram baram.
To wai me hakan yake nufi?
Ai yana nufin cewa
na tsane ka.
Kai makina ne, ban son ganin ka, kana sa na amai, mummuna kuma azzalumin mutum.
An wannan abin da shi yake nufin haka?
Canti, yanzu haƙura za ka yi da wannan wulaƙancin? Ba za ka rama ba?
To ya zan yi?
Ka kalli fina-finai da yawa. Ya jarumai suke koya wa mugaye darasi. Kai ma haka za ka yi. Ka zamto jarumi. Ka koya masa darasi.
In tambaye ka, kai Gabbar Singh ne? Kenan tsoron kai kamata mu je?
Tsoron wannan bindigar zaka ji, kaka.
Wannan bindigar wasan banzan?
Canti, a da Allah ka da bindigar nan.
Da Kamar wata bindigar gaske ce. Kai, kada ku damu fa, bindigar wasa ce ya ɗauko.
To roba ce. Kai, bindigar gaske ce ba, ba ta wasa ba ce.
Bindigar Pratap Singh ce, mantawa ya mu muka zo ɗaukowa.
Ina rundunar Gabbar Singh take? Wato kun tafi kun bar ni a wannan gurin hadari jiya ko? Ina son san wane ne ya kawo wannan shawarar, waye kuma ya tsara. Dole ne na sani a yanzu yanzun nan.
Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Ah. Domin gano gaskiya sai an yi gasar rera waƙoƙi da Gabbar Singh.
Gasar waƙoƙi.
Wane ne zai rera mana waƙar farko? Kaka!
Da wani harafi kenan ta fara, Canti?
Ba na harafi za mu yi ba, na lamba ne.
1, 2, 3, నేనొక కత్తిరి, నాకు నేనే రాజు మంత్రి, పాయిస్తా పగలు రాత్రి, పై బర్త్డే ఉంది తిమిరి తిమిరి తిమిరి. 1, 2, 3, నేనొక కత్తిరి, నాకు నేనే రాజు మంత్రి, పాయిస్తా పగలు రాత్రి, పై బర్త్డే ఉంది తిమిరి.
Lalle wannan tantiri ne.
Canti.
Ya ne?
Kiran ma ake, mai yiwuwa saboda bindigan ne.
Kai! Komai za ka faɗa sai dai ka faɗa cikin waƙa, ba wai da kalamai ba. Saboda haka maza maza ina jiran ka, yi maza ka yi waƙa, ko kuma ya harbe mu. Maza maza maza.
Wato kai ne mai min faɗa ranar nan ba? To yau kai ma.
కొప్పున పూలెట్టుకుని మొగ్గన ఏలట్టుకుని ఈదంట నేనెళ్తుంటా. మా ఈదంతా కెవ్వు కాగా. మామిడి పెళ్ళట్టుకుని మామిడి పళ్ళట్టుకుని ఊరంట నేనెళ్తుంటా. కేవ్ కేక, మా ఊరంతా కేవ్ కేక. ఎసురులాగా మరుగుతుంది ఒంట్లో కారం. స్పెషల్ మీల్స్ లెక్కుంటది నాతో కాలం. నా ఈడు కొత్తిమీర, నా సొక్కు కోడి కూర, నువ్వు రాగ రాగ విందుకొస్తే కోకటాటి పెట్టేస్తా. కేవ్ కేక, సామిరంగా
Bari ya sauri ya raba shi da bindigar nan. Bari ka ga.
Saura kai ma, ko kana so ne sai na magayyata ta musamman. Fara?
ఏం పిల్లది ఎంత మాటన్నది, ఏం కుర్రది కూత బాగున్నది, చిక్కుల పుడి చెక్కిలి తన కూది అంది, చెక్కిలిపై కెంపులు నా సొంతం అంది, ఎక్కడ ఏం చెయ్యాలో నేర్పమన్నది.
బాగున్నది కోడేయి.
Eh lalle kai ya ni za ka yi wayo? Ɗauka za ka yi?
Gaskiya ka iya shiri sosai.
Ai zan iya wanda ya fi wannan ma anti.
Wayo na tashi daga
Kai! Ai wayo! Waƙar caran za ka yi yanzu nan. To ba matsala.
గారు కోడి పెట్ట వచ్చనండి. ఏ పాప ఏ పాప హే పాప. Up up hands up, check check నీళ్ళ tick tick డోలక్కుతో చెట్టా chip chip jack up ship ship shake up.
Chanti, gaskiya mun gaji fa. Ka ba mu abin sha mana.
Ba kome.
Malam yayan zaka wani shigo cikin mu?
A to mu ma mun gaji da kallon rawan ku ne ai.
Kaga, mu samu wani magani mu sa masa a cikin abun shansa.
To ai sha maganin haukan nashi zai karu.
To ya karin mana.
Gaskiya baka saurare ni.
Kai da Allah.
Eh kuma wannan.
Ɗanɗanon shi daban ne.
Yana shan wannan abin zai ƙara haukacewa.
Ya haka yallaɓai, me kake yi haka?
To ai ba komai a ciki.
Kaka! Ai wannan maganin a cikin abin shan ku na zuba shi. Ko ya maganin yake aiki? Ni ma kaina na ɗan sha kaɗan haka.
ఐతలక ఉస్కలక తద్దినక జజ్జనక డంకనక డింక చికా హోయ్.
ఏ అదిలక మందు చుక గొంతు దిగి తయ్యతక తికమక తీన మారు హోయ్. అయ్యో రామా అనుకుందొకటి, తీరా చూస్తే అయ్యిందొకటి. కల్లో ఉన్న జేజమ్మల్నే కదిలించింది క్రేజీ పార్టీ. హార్ట్లో నా డైనమైట్ పేలినట్టుంది, రాకెట్ ఏదో విపు కట్టి ఎగిరినట్టుంది, లోకమంతా ఫోటో స్టాటు తీసినట్టుంది, ఒక బొమ్మ double photo dance చేసాందే. మాయా మాయా అంతా మాయా తస్సదియా ఓ అంతా మాయా yeah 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 yeah. ఏ ఐతలక ఉస్తులక తద్దినక జజ్జనక డంకనక డింక చికా హోయ్. ఏ అదిలక మందు చుక గొంతు దిగి తయ్యతక తికమక తీన మారు హోయ్. Super style, baby style, victory style, stylo style. Rum bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum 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 bum, rum bum bum bum, rum bum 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 bum, rum bum bum bum.
ఐతలక ఉస్కలక ఐతలక ఉస్కలక.
Yaya, na samu jawabi daga asibiti. Dangane da halin da ƙanin mai yake ciki, ACP Pratap zai tafi da shi India gobe a jirgin safe.
Lallai da halin da ake ciki kada a bari Lala ya bar Malaysia.
A kai me muke asibiti? Waye za kai wa likita? Iya? Oh, na gane, na gane.
Akwai kayan wasa da yawa a ciki. Mu je mu yi wasa ko?
Eh.
Shi yasa ya shiga cikin likitoci a shi. To Lala fa tashi ta ƙare.
To na haɗa. Yau za ka yaba aya zaƙin ta. Kaka, menene wannan?
Zazzabin ka ne zai sako ƙasa.
Ni zan fara ba?
Ƙwarai makwa. Kai, hawa 5 za ka bashi. Idan ya sabarbaɗi shokin wannan hauka tashi har abada.
Hawa 5 fa, hawa 5. Biyar fa biyar.
Eh, yawa.
Kaka da daɗi fa.
Da gaske? Eh, to da kyau. Suburbuɗa masa 40.
Yawa, 40 za ka sa 40. Kai sai ƙara daɗi.
Ai.
Za ka sha?
A'a.
Kai daidai kai kuwa?
Ko za ka zo ka gwada
ne? Kada Allah.
Ka kai 70.
70 kuma?
Kai 70 din ma bai tasiri akan shi ba, wannan mummunan ciwo ne kai.
Ba shi 100.
Oh, ni ne farkon da za a samu shi 100.
Shanti, yanzu kai baka jin komai a cikin kanka?
Me ya kamata na ji kaka?
Kaga ka sako kawai yanzu.
Saura kai?
Kwarai kuwa, kai ne na farko ni na biyu.
To shikenan. Ka shirya yanzu zan haɗa.
Duk wanda ya wasa zan rage masa maki, ku haɗa shi da kyau.
Na haɗa ya labai.
Kai, ka sa shi a 5 tukunna.
Kawu ka sa masa 5.
Ban ji komai ba, sa 10.
10?
Kwarai. Kaga kai 40. Kai ka sa shi mana inda jikinka.
To na sa ya labai. Oho, ashe ya manta bai kunna ba ne.
Wayo, wutar lantarki tana jin kakari ban yi komi ba.
Wallahi kanka yallaɓai kaman bayan busha.
Sannu dai Bindu.
Sanni mai gida.
Yau da zan bar ƙasar India.
Kai, amma na ji daɗi. Idan kana sai kai sati 2 baka fita ko ina ba. Kana tare da ni a gida.
Ke da ki tabbatar lokacin da zan iso gida, kin kirawo likita. Kin gane? Me faru ne?
Kawu, kaka ne wutar lantarki ta ja shi. Wani abu ya faru da shi.
Na yi tunanin haka. Lalle kai ɗin nan musamman ne.
Waye wannan?
Majinyaci ne a gurin Sinu. 13 13 haka. A sunan shi Chanti, yana kiran Sinu kaka. Chanti, ga matata Bindu.
Sannu Chanti.
Sannu Bindu.
Za ka zo Hyderabad?
Eh zan zo, amma da kaka zan zo. Me ya faru?
Harbi yake a ciki baba.
Mama! Me ke faruwa ne? Mama! Malam, wai me ke faruwa ne? Gaya mini me ya samu mijin ƴata?
Mama. Mama.
Malam.
Likita!
A'a, ba zan rayu ba.
Yanzu nan na gano cewa mahaifiyata da ƙanwata suna raye.
Suna raye?
Pratap ashe mijin ƙanwata ne. Kwarai.
Yanzu haka Allah yana ɗauke ni. Yayin da kai kuma ya dawo maka da ahalinka. Kai farin ciki ɗana. Kai farin ciki. Kai farin ciki.
Ka tsaya a nan, ina zuwa. Dani, kai sauri ka zo.
To yallaɓai.
Shekara 20 kenan ya ɗauke ni na soke ka a zuciyarka bayan na soke ka a hannunka. Rajaram, ɗan gidan Raguram. Yaya! Jiva na aika shi kiyama! Yanzu kai kaɗai ka rage! Kai wane ne? Tsoro ne! Ni tsoro ne mai ban tsoro, kuma na dukufa akan cewa sai na ɗanɗana maka ɗanɗanon tsoro. Na girma da burin fansa, muradin ramuwa, na yi yawon neman ka duk faɗin ƙasashen duniya. Ni ne inuwar mutuwa kuma ina tunkarar ka domin na raba ka da ranka. Inuwa ne! Inuwa ne!
Kai, ku matsa daga hanya, ku matsa, ku matsa, aka ce ku matsa.
Yallaɓai, yallaɓai, me za ku iya cewa game da?
Yallaɓai. Idan shi yana nan, to wane ne a hannun jami'anmu?
Wani daga cikin jami'anmu, shiri muka yi, saboda ba na son yin sake.
Da kyau. Na san Nana zai haukace domin kama Nana da kuma kashe Jiva.
Ba ni ne na kashe Jiva da 'yan ta'adda 14 bayan labai. Inuwa.
Waye kuma Inuwa?
Waye Inuwa, ya kamanninsa suke, ta wace hanya zai zo? Dalilinsa na kashe mutanen Nana mu ma ba mu sani ba. Ina ga dalilin kai da kai ne yallaɓai. Idan na kintata daidai. Saura Lala.
Mai gida Nana, yanzu aka kawo ɗan uwanka. Na ce kaga bayan Pratap amma ɗan uwanka ne ya mutu. Ya kai haka ta kasance? Inuwa ne ya kashe min ɗan uwana. Na sani. Ka nemo masaniya akan Inuwa. Zan san ta yadda zan ji da Lala. Domin saboda kurkuku shine guri mafi tsaro a India. Inuwa.
Yaya Bindu da jikin nata kuwa? Za ta iya tafiya a cikin mota kuwa?
Me zai hana? Lafiyar ta kalau fa, ka kwantar da hankalinka. Me na damuwa? Cikin da wata 3 ne kawai, ai ba matsala.
Aka ce fa hanyar lafiya.
Me haka kamar wani ƙaramin yaro? Kai ka je kana harbe-harbe, ni kuma nan da can baka so na je.
Ke ke da ciki ai, ba ni ba. Mu je.
Barkanmu da kina lafiya.
Yau zagayowar shekarar haihuwan ɗana, a yi addu'a ta musamman. Rajaram, ba za mu manta da kai ba.
Ai na sani, yanzu shekara 20 kenan ina wannan addu'a.
ఓం నమస్తే అస్తు భగవన్ విశ్వేశ్వర.
Ki tafi a hankali, kin ji?
Kana son wannan ala kamar yadda kake son ƙanwarka.
Bayan shekaru da yawa ka san mamanka da ƙanwarka suna nan a raye. Me yasa kake kuka? Madadin ka je ka same su.
Ba na so kowa ya san labarin ahali na har sai Nana ya mutu, domin za su iya fuskantar haɗari. Maimakon zamana da su, gwara na kasance inuwa, domin na kasance mai cetonsu. Wannan shine maganan. Mijin ƙanwata ya zama tamkar maƙiyina, domin lalana hannunsa.
Me yasa Pratap yake bin mutanen Nana Bai?
Dole na gano me yasa.
Gidan kwarkwar Sinu yana kallon gidan Pratap ne.
Wannan shine gizo.
Kwarkwar ɗin kaka, gani na zo, gani nan.
Shanti?
Eh. Me yasa kake rufe ƙofa, kaka?
Ya isa.
Me kuma zan bari, kaka?
Kamari, kamari, kamari. Na ce kamari. Na yi kuskure da na bari kake kira na kaka. Kana wani abu kaman baka san me kake yi ba, kana wani shan alewa, ko ba haka ba? A ranar nan na ga asalin kai wane ne ai.
Kaka,
Daga yau ba wasan kwaikwayo.
To sai me kenan? Duk da ka ga wannan abin shine yanzu ka tsaya a nan kake mun wani ihu, eh? Na mara kanka gajere kawai.
Har yanzu ban gama farfadowa daga wancan shokin ɗin da ka bani asibiti ba. Yanzu a bisa wani dalili ne ka sake shigowa rayuwata yayi bako?
Saboda a dalilin ka ne na rasa kwanaki 15 daga cikin rayuwata. Saboda haka ka rufe bakinka har sai na gama ayyukana.
Zan tafi salin alin bayan na gama.
Idan na iya dafa.
Zan suburbuɗe ka.
Idan kuma ka nutsu zan sha alewa kaman Canti.
Ko kuma ka sha alburusai.
Wanne ka fi so iye?
Ai ina ga alewa nan tafi. Domin yana da zaƙi. Amfanin da zan ma na kwana 15 ne ko? Ba mu wani ƙari?
Ya danganta da irin halin da ka gwada min.
Menene har wani magana hali sai ya shigo ciki? To amma kowa da irin halinsa ai. Haba da Allah.
Zo nan.
A ina kuma za ka kai ni?
Shanti, ya dai? Yaushe ne ka zo? Kin tuna Shanti ko?
Ina yini, Canti?
Lafiya kalau, ya kike?
Lafiya.
Matata Bindu, ka tuna kun yi magana da ita a na'ura?
Na tuna ai.
Kai kwarkwar Sinu, me yasa ka taho da Shanti nan?
Ba na fara masa magani ba a can? To ai ya zo ne dan a karasa.
Kaka kenan, kaka kenan.
Da alamu dai ka kusa gamawa.
Canti, ka shigo gida.
Za ka zo ne ko?
Eh, zan zo. Zan zo idan na gama wasa da kaka.
Sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima.
Me ka so yi? Ya kake?
Ina nan lafiya.
Ka san ko yanda na damu a kanka?
Wannan san shi take yi.
Ya kake?
A lafiya kalau nake.
Gaskiya na yi farin cikin ganin ka.
Kana lafiya? Kana so?
More yarinya da lollipop ɗinka.
Ya na ga kara mai ɗan Bai sami yarinyar ba.
Ni ban sami yarinyar ba, mama.
Kai fiye.
Yalla bai.
Ya kai bai sami yarinyar ba.
Ƙanwata ta dawo kwana 4 da suka wuce, kuma tana kewansa sosai.
Dole ta yi kewansa, kuma in ba ta aure shi ba za ta sani. Ka yi shirin zuwan ta gidan nan.
Ni wasu na ganta ba, kawai sa mata rana. Kawai.
Sa rana.
To kawai sa rana za a yi.
Kuma wannan juma'ar.
Wannan juma'ar.
Yalla bai zan gaya wa ƙanwata wasan nan?
Ka gaya min ne sanda ka ɗauko mashin ɗin ƙanwarka ka taho nan gurin? Kawai malam ka je ku fara shirye-shirye. Je ka.
Yau ce ranar al'ada ta Raki, ranar musayar ƙauna tsakanin yaya da ƙanwa. Idan ƙanwa ta ɗaura wa wa Raki a hannunsa, hakan tambari ne na alkawari kan cewa zai kasance mai tsaya mata a cikin kowane hali. A bikin wannan shekaran zamu mai da hankali ne akan addu'ar tsaro daga ƙanwa zuwa wanta.
Bindu. Shekara nawa zaki kina wannan kunci? Shanti ka zo? Shigo mana. Mama, wannan shine Shanti.
Ai na gan shi wancan ranar.
Shanti, maman Bindu kenan.
To ni ma ta zama mamata kenan. Sannu Bindu. Ya naga kin yi wani iri?
Saboda ta tuna yayanta ne, tana jimami ne.
Na zo da wani abu wa Bindu, idan za ta rufe idanuwanta sai in bata.
Shanti ba lokacin wasa ba ne.
Ki zo mana karki sa ya ji wani iri.
Haba ke kuwa, ki yi abin da ya ce.
Taso mana Bindu. Zo.
Rufe idanunki to. Ki rufe idanunki Bindu. To ki buɗe idonki. Ki ɗaura wannan raki ɗin.
Yayan Bindu ya ɓata ne tun yana yaro, tun daga wani lokacin ta daina bikin raki.
A ni fa ba zan yi shiru ba, sai ta ɗora. Idan kika ɗora, zan baki chocolate. Idan kika ki kuma zan yi duka wa kaka. Yawa.
To zan ɗora maka.
Gashi. Daga yau na zama yayanki, ke kuma kin zama ƙanwata.
Yayana.
To ga chocolate ɗinki.
Kin gani? Duk da cewa sino kwarkwar babban matsala ne, gashi sanadin sa kin samu wa. Kai za mu makara, kin san muna da ganin likita. Mama mu za mu tafi. To Shanti mu dai sai mun dawo.
Yaya. Shanti. To bari in je in haɗa maka alawa.
Kaga, yanzu na san me yasa Pratap yake bin sunana. Suna shirin tada bom ne a Hyderabad cikin Oktoba. An ɓoye Lala a wani kurkukun sirri. Shikenan.
Me kake kalla a ciki?
Hotuna kawai nake kallo mama.
Kada ka min ƙarya. Kai waye? Me ka haka nan?
Mama, me yasa kike magana haka?
Da Allah bari. Faɗi gaskiya. Na ga kana bincike a kwamfuta. Waye ya turo ka nan? Yanzu yanzun nan. ‘Yata ta ɗora maka raki ta kira ka wanta. Ka kira ni mama. Kana gwada kamar ba ruwanka yayin da kake da wata manufa. Cutar da mu kake son yi?
A'a mama.
Faɗa min! Me yasa ka zo mana gida? Kai majinyaci ne ko mugu? Ka faɗa min ba ka ji ba ne?
Me yasa kuka zo nan? Me amfanin haka?
Sai yaushe za ka yi bayani?
Shekara 20 kenan kana begen mamanka, a gare ta kuma sai ka zama mai laifi?
Me kuke so ku ce? Kai rajana ne? Menene yasa baka faɗa min ba?
Mama, na ɗauka ke da ƙanwata ko rasu ne mama. Girma ne da neman fansa, ba da soyayya ba mama. Na girma ne da muradin shafe Nana da dukkan mutanensa.
Ni da ƙanwarka tsalle muka yi.
Muka fita daga kwale-kwalen. Kuma ba mu same ka ba. Mun komo Hyderabad domin mu kashe wana da ya ci amanar babanka. Nan muka fahimci cewa ashe shi ma an kashe shi. Wani ya kashe shi. Matarsa ta tuhume mu, mu muka jawo aka kashe shi. Daga nan ne na gano cewa akwai wata manakisa a cikin maganar, kuma ita gwaggwanka ta sani amma ta ƙi ta faɗa. Ita tana ganin cewa mu ne sanadin kashe mijinta. Tun daga sannan ta daina mana magana.
Ina ita gwaggon take, mama? Goggo?
‘Yar uwa, wannan Raja ne fa. Na haɗu da shi bayan shekara 20. Na roƙe ki, yanzu ki mana magana mana.
Goggo, gidanmu ya watse har na tsawon shekara 20. Mun kasance marayu ta hanyar rasa baba da kawu. Waɗanda suka yi sanadiyarsa suna raye kuma suna jin daɗi. Gogo, ki gaya mun, su waye? Kin ɓoye na tsawon shekara 20, ki faɗa kawai yanzu.
Zan faɗa maka, Raja. Dama tsoro ne ya hana ni faɗa. Da na ganka yanzu na ji ƙwarin gwiwar faɗa. Zan faɗa. Muhimman bayanai akan Nana wanda babanka ya kasadar haɗawa. Mai gidana ya ga ba a buga ba a jarida. Ya gwada ɓacin ransa sosai. Ya je gidan jarida domin ya tambayi Chaitanya Prasad. Shi ne ya gano cewa ya siyar da sirrin wa Nana. Banda kasancewa ACP Tyagi yana da hannu a ciki. Yana cikin gaya min haka ne a waya, wayannan miyagu suka masa kisar wulaƙanci.
Lallai sai na hukunta su a bisa zanabansu. Cetangi Prasad, Tyagi da Nana, duk sai na kashe ku.
Zaluncin 'yan sanda! Allah wadai! Zaluncin 'yan sanda! Allah wadai! Zaluncin 'yan sanda! Allah wadai! Ku rabu da ni, babu inda zan je. Allah wadai! Ku kama ni.
'Yan sanda sun kama Acharyaji domin gudanar da zanga-zangar lumana a garin Maharashtra.
Kai ACP, me yasa ka kirawo ni?
Baka gani ba? Farin jinin Acharyaji sai sama yake yi. Mahatma ake kiransa a ƙasar India.
Ƙarshen rashawa shine burin Acharya.
Allah biya!
Wannan ne lokacin da ya kamata a gama da shi. Na baka miliyan 100 akan a dasa bama-bamai. Hura mana wuta ake yi daga sama. Amma ga dukkan alamu ina ga ba za ka iya ba.
Kai, me kake cewa ne wai?
Wani mutumi mana inuwa ya kashe maka ɗan uwanka Jiva da kuma mutanenka. Pratap kuma ya kama maka ƙaninka Lala. Yana rufe a kurkukun Hyderabad, yana can yana cin wake. Shikenan tsarin namu ya lalace. Nana, dole fa a tada bama-baman nan.
Muddin ka ba wa Nana aiki, kawai kai tunanin biya, ba na aikin ba, na ga mai tsaye da ni yayin da zan tashi taron Acharya.
Yaushe kenan za ka yi?
Ranar da aka tsara. 2 ga Oktoba.
Wane ne yake ɗaukan nauyinku? Menene tsarinku? Gwara fa ka gaya min gaskiya, ko ba komi ka kasance kai ne rayayye a cikin 'yan gidanku.
Kai ma kana da iyali ko ba haka ba? Da alamu matarka tana da ciki. Uwa da ɗan cikinta duk za su mutu.
Yalla bai.
Gaya min, a ina ne kuka shirya wannan bama-baman za ku tada su? Faɗi man!
Pratap, ka bari, na ce ka bari Pratap, baka ji ba ne? Watan Oktoba ya kusanto. Wannan shine kaɗai ya san wanda ake hari da inda ake hari. Wannan ɗin dai. Ka ba da ranka ka je ka kamo shi. Yanzu kashe shi kake son yi?
Ai haƙuri yallaɓai. Maganar banza ce yake faɗa min.
To ya wuce. Ina jin ka yallaɓai.
Yaya ƙanina yake?
Zai iya mutuwa fa. Domin ina ganin Pratap zai iya kashe shi nan da kwana ɗaya ko biyu.
Kai kuma me kake yi?
Baya sauraron kowa wannan yaron. DG ne ya ba shi cikakken iko.
To ya nan iya?
Abin da nake so da kai, ka kashe shi.
Me? Shin ka manta cewa ni kwamishinan 'yan sanda ne?
Zan baka miliyan 10.
To yanzu kan zan iya kasa da nan. Gobe bikin jikewa na Ganesh. Ana jika gumakan Ganesh a cikin ruwa. Pratap lallai zai mutu. Babban minista zai zo nan da minti 30. Ka kula.
To yallaɓai. Ku kasance ankare.
Wa yake magana?
Kai Tiyagi, baka cancanta da ci gaba da rayuwa a duniya ba.
Shin ka san da wa kake wannan maganar?
Na sani. Mai zunubi wanda yake sai da mutane domin kuɗi. Wannan ba taron addini ba ne, taron mutuwarka ne. Kuma za ka gani.
Wai waye wannan ne?
Raguram.
Wane ne kai?
Inuwar mutuwarka. Inuwa.
Inuwa? Inuwa. Inuwa dai.
Rajaram, ɗan gidan Raguram. Mutuwa shine hukuncin da ya dace a bisa zunubin da kuka aikata da kai da Chaitanya Prasad.